Mutane sun waye gari yau suna ƙin mutuwa. Yau ko ba mu karanto ayoyin nan da hadisan nan ba, Shata ya bayyana sirrin. Ya ce abin da ya sa mutane ba su son mutuwa, sai ya ce yau 'yar gaskiyar mu kaɗan ce. Wato gaskiyar ce ta karanci, kake tunanin in ka sadu da Allah ya za ku yi. Hadisi sahihi ya zo ya fassale wani wannan mas'alar da Shata ya yi ishara a kai. Hadisin da al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito, manzo Allah ya ce wani mutum ne ba shi da sana'a sai satar likkafani. Aikin shi kenan, da an yi mutuwa yau sai ya bi dare, sai je fito da gawar, sai ya janye likkafanin, sai ya koma ya turbuɗa gawar, sai je siyar da likkafanin. Sannan tun da yake bai taɓa aikin kirki ba, sai ya kwanta ya rasu. To kafin ya rasu sai ya ce wa 'ya'yan shi, kun ganni tun da nake satar lifafa nake, ban da wani aiki sai aikin banza, ban da aikin alheri ko kwa ɗaya, don haka ina jin tsoron gamuwata da Allah. Don haka yadda za a in na mutu, ku ɗauki gawata ku je ku ƙona ta, sai ku ɗibi tokar tawa, sai ku zuba a cikin buhu, sai ku je bakin teku, sai iska ta taso mai ƙarfi, sai ku ɗaga tokar tawa, sai ku zazzage, sai ta bi iska. Kun ga na kaucewa Allah kenan. ‘Ya'yan suka ce haka za a yi baba. Dattijo ya kwanta ya rasu. ‘Ya'yan shi suka bi wasiyar shi ɗaya bayan ɗaya, suna ɗaga tokar suka sheƙe shi, suka tafi suna munna, babanmu ya gudu, babanmu ya gudu, ya sha. Sai Allah ya tattaro shi ya raya shi, sai ya aje shi gaban shi, sai makyarkyata. Me yasa kai haka? Sai ya ce wallahi tsoronka nake ji. Sai Allah ya ce je kana gafarta maka tunda kana tsoro, tunda har kana jin tsoron Allah, to je ka ya gafarta maka. Jama'a mun ji wannan da kyau ko? Ashe kun ga wannan mutumin me yasa yake tsoron haɗuwa da Allah? Gaskiyar shi ce kaɗan. Kun ga maganar Shatan? Amma duk mutumin da ya san ba shi da matsala, yo menene? Ya san cewa ƙananan zunuban da yake kewaye da su Allah kuma ya alkawari zai gafarta mishi. Yo amma in ya zama mushiriki ne kai, shirka kake yi, bid'a kake yi, zalunci kake yi, mugun hali ne da kai, baka da mutunta mutane, baka ganin mutuncin makwabtanka, kula da haƙoƙin iyaye babu, makwabta, abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanka ba abin da ya shafe ka da Allah ko kuma da al'umma, ai dole ne zaka ji tsoron mutuwa. Don haka tsoron mutuwa alama ce ta rashin gaskiya. Ku auna wannan da kyau ku ji. Tsoron mutuwa alama ce ta rashin gaskiya. Jirgi ya yi hatsari.